Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa maza da mata, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Har yau har kullum muna tare da ku ko da yaushe insha Allahu, kuma muna ganin ƙoƙarin ku, muna ganin comment ɗinku da liking ɗinku. Muna yaba, muna godiya, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Muna gani ta tashoshinmu guda biyu, muna da Haske Maganin Duhu TV, kuma akwai Aljani Sai da Wuta. To shi ma wannan channel duk ana samun irin yadda muke gudanar da ayyukanmu na ruƙiyya, yadda ake ƙone iska ko kuma ake fitar da shi a bashi alƙawari, idan ya saba a dawo mana da shi sai mu ƙona shi, wannan babu ko shakka a cikin shi. Don haka yanzu na zo muku da wani sabon bayani akan wata cuta da ta dame al'umma, musamman ma mata. Za ka ga mace idan ta ɗauki ciki, wani ɗan lokaci kaɗan sai ka ga cikin yana zubewa. Idan ta ɗauki ciki wani lokaci sai ka ga cikin yana zubewa. To wannan matsala ce babba wadda za ka ga wasu ma sun yi neman magunguna ba su dace ba. To ina mai shaida muku cewa wannan matsala akwai maganin wannan matsalar, wadda idan mutum ta ɗauki ciki yana zubewa, to muna da magunguna da muke haɗawa waɗanda ke magance wannan abun. Dama matsala a mahaifa take, kumburin mahaifa, akwai wata matsala a cikin mahaifa wadda ke kawo wannan sanadiyyar abun. Kuma wani lokaci akwai iska waɗanda ke sa wannan zube wannan cikin. In mace na da iskan ciki, da ta ɗauki ciki sai ka ga iskan yana zubar da cikin nan. To muna mai shaida muku cewa akwai magunguna waɗannan masu magance wannan matsala insha Allahu. Don haka duk mai nema shi tuntuɓe mu insha Allahu, za a taimaka mishi da waɗannan magunguna waɗanda za su magance wannan abu insha Allahu. Kuma muna godiya gare ku, muna ganin ƙoƙarin da kuke muna a cikin tashoshinmu na Haske Maganin Duhu TV da Aljani Sai da Wuta. To Allah ya saka muku alheri. Kuma idan yau kake sabo a cikin wannan tashoshin namu, to da Allah ka danna muna subscribe, kuma ka yi muna liking, ka yi muna comment, ta yadda za mu ji daɗin bijiro muku da wasu abubuwa masu amfani insha Allahu. Muna godiya a gare ku, Allah ya saka da alheri. Kuma wasu na yawan tambayan mu lambobin wanda za a tuntuɓe mu. To lambobin mu muna sa duk muka aza bidiyo muna ɗora number. Amma duk da haka nan dai number da za a iya samun mu, to ana iya samun ta wannan number 08033017068. Wannan muke WhatsApp da ita. Don haka sai na ji ku, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya ka bi da albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.